Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Muke karanta muku wannan littafi mai suna Bakar Kunama. Ƙarfe 1 na dare idanunta na kallon saman ɗaki. Ta rasa abin da za ta ce masa saboda takaici, don ba haka ta saba hulɗa da shi ba. Ko me ke damun wannan yaro? A cikin ranta ta faɗa haka. Ta juya gefenta na dama ta gan shi sai sharar bacci yake ta yi har da minshari. Ta girgiza kai cikin ɓacin rai ta bige shi ta ce masa, "Bala, tashi daga baccin nan haka." Ya buɗe idonsa da kyar yana murmushin ƙarfi da yaji. "Har yanzu baki bacci ba, my sweetheart? Kwanta ki bacci ki huta mana. Amma dai ka ji kunya, saurayi kamar ka ƙaƙƙarfa, Basir yana neman halaka ka. Ni zan fita na baka wuri, kuma duk da wannan idan gari ya waye ga cek nan ka je banki ka amshi kuɗi." Ta shirya ta sake wata sabuwar kwalliya ta fita daga ɗakin. Fitowarta ɗakin ke da wuya ta kira lambar Bigi, wani saurayinta. "Kana cikin ɗakin da na ce a baka?" Da jin muryarta ya murmushi yana cewa, "Kafin ki ji amsata, ina tabbatar miki zuciyata tana tafarfasa kamar yadda kika san ruwan zafi na tafarfasa. Saboda rashin ganinki a wannan dare na kasa rintsa idanuna, saboda ke ce kika ce sai gobe za mu haɗu. Yanzu haka ina cikin hotel inda kake, ina ma kusa da kai." Da jin ta ce masa haka sai jikinsa ya ɗauki rawa don murna, sai dai kuma murnarsa ta koma ciki saboda tunawar da ya cewa ya kira wata abokiyar harkarsa ta same shi. Kafin ya dawo hayyacinsa sai ya ji bugun ƙofa. Buɗe ɗakinsa ke da wuya sai kuwa ga wannan abokiyar harka tasa. Cikin tashin hankali da sauri ya kalli wannan abokiyar harka tasa Linda. Ya ce mata, "Don Allah Linda ki haƙuri, ki koma, saboda zan yi wani baƙo da zai zo wurina, kuma ba na son ya same ni da mace. Ina fata kin fahimce ni, sannan ga 15,000 a yi haƙuri da su." Ta juya ta kama hanya ta fita, ya bi ta yana ba ta haƙuri, har da ya samu ya ga ta yi nisa daga ɗakinsa, sannan hankalinsa ya kwanta. Nan take ya koma ɗakinsa ya zauna kan gado. Minti 2 da tafiyar Linda sai ji an buga ƙofar ɗakin. A lokaci guda kuma wayarsa na fitar da sauti, wani ko wata na kiransa kenan. Yana dubawa ya fahimci wadda yake jira ita ce take buga masa ƙofa. A lokaci guda kuma ita ce take kiransa. Ƙarfe 2:03 na dare ta shiga ɗakin da Bigi yake. Tunda suka fara hira da shi kamar an buɗe rediyo, duk inda ka kama sai ka ji ana wani shiri ko labari. Ba su bar hira ba sai 7 saura na wayewar gari. A cikin hirar take ce masa, "Ina so in zauna tare da kai min hira don kana ɗebe mini kewa. Shi yasa duk abin da kake nema da gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba zan baka shi." Bigi ya dariya, "To na ji na gode. Saboda haka yanzu ina so in kwanta in huta, ƙarfe 9 ka tada ni in sallame ka, don ina so in isa gida ƙarfe 10 na safe." "Baki da matsala, kwanta ki huta, idan 9 ta yi zan tayar da ke." "Ina godiya." Ta juya ta kwanta ta lulluɓe jikinta. Na'urar sanyaya ɗaki sai ƙara fesa sanyi take cikin ɗakin. Ganin ta yi bacci sai ya fito barandar ɗaki ya kalli faɗin wani sashe na babban birnin tarayya Abuja. Gwanin sha'awa ya yi miƙa ya girgiza kansa. Sai ga saƙo ya shiga cikin wayarsa ya duba. "Da fatan ka kwana lafiya tare da shuga momi ɗinka. Ka bani kunya, Bigi, daga Linda." Bigi ya murmushi ya rubuta mata amsar saƙon kamar haka: "Shuga momi wadda ta fi 'yan mata dubu." Ɓangaren Ahmad. Ahmad saurayi yaro ne mai nutsuwa wanda ya sami kyakkyawar tarbiyya daga mahaifinsa. Allah ya gafarta masa amin. A gidansa da ke kan titin Festac Road. Titin ya bi ta gaban gidansa ya wuce, ga gidaje da dama. Daga cikinsu akwai na manya-manyan ma'aikatan gwamnati wanda suka yi ritaya da kuma waɗanda suke cikin aikin gwamnati. Wasu kuma gidajen na manyan 'yan kwangila ne da 'yan kasuwa. Ba shakka duk wanda ke son kashe kwarkwatar ido da ganin ƙawatattun gidaje to sai ya tafi Festac Road don ya sha kallo. Wasu kujeru ne guda biyu da tebura a gabansu. Shi Ahmad yana zaune yana fuskantar abokinsa Bashir, yana kuma ganin titin da ya ratsa ta gaban gidansa da duk wanda zai wuce ko dai a ƙafa ko a mota. Shi kuma Bashir yana fuskantar Ahmad suna hira. A lokaci guda kuma suna yi suna kurɓar ruwan zafi na Lipton don su wartsake su kuma ji daɗin hirarsu. A daidai wannan lokaci Ahmad na sanye da wata taguwa shirt da baƙin dogon wando da takalma sandal a ƙafafunsa da agogon hannu mai suna Was. Bashir abokin Ahmad tun a sakandare har zuwa jami'a suna tare cikin girma da arziki. Shi Bashir ya yi aure har da yaro mai shekara 1 da watanni da haihuwa, yana da matsakaicin tsawo.
Bashir wankan tarwaɗa ne mai kama da Fulani. A gidan Ahmad suke, gidan kuwa mai ɗan karen kyau. A gaban gidan suke, inda aka keɓe don a zauna a shaƙata ƙarƙashin wasu bishiyoyi wanda inuwarsu ke bayar da ni'ima. Wurin kuma an ajiye wani kasko da aka sa turaren wuta mai ƙanshin gaske, har wanda ke wucewa ta gaban gidan da zarar sun kawo kusa da gidan za su fara jin ƙanshinsa. Ahmad ya yi dariya ya kalli Bashir. Gaskiya ina jin daɗin shawarwarin da kake bani na in aure, amma kar ka manta aure lokaci ne da shi, kuma ka sani ina da niyya, ina addu'a Allah ya bani mata ta gari wadda nake so kuma take so na. Kana nufin har yanzu baka da wadda kake so? Akwai, sai dai hankalina bai kwanta da ita ba. Mace ko namiji kowannensu na son abokin zama mutumin kirki. Ina nan ina addu'a Allah ya sa mu dace. A cikin hirar da suke tsakaninsu, Ahmad na ƙyalla ido sai wata mota ƙirar Toyota baƙa ta yi tsaye a gaban gidansa a gefen titi. Ya tsira wa motar ido da kallo, ya tabbatar da wadda ke tuƙa motar mace ce. Yana kallonta ya ga ta fito daga cikin motar ta rufe, sannan ta jingina bayanta jikin motarta, tana girgiza kanta, tana wasa da ɗan makullin da ke hannunta. Lokacin da yarinyar nan ta fito har ta yi tsaye, Ahmad ya ƙare mata kallo da ya kamata ya yi, kamar ƙiftawar walƙiya. Nan take ya ji cikin zuciyarsa na ɗaukar haramin maƙirƙyata. Idanunsa suka kafe akan kallon yarinyar nan, can kuma cikin zuciyarsa ana ce masa faɗuwa ta zo daidai da zama. Ga irin wadda kake so ta zo har gaban gidanka, kar ka bari wannan dama ta wuce ka. Ya kalli Bashir idanunsa sun rikiɗe, muryarsa ta ɗan shaƙe, ya ce masa, Bashir ina ganin na ga irin matar da nake so, Allah ya sa tana da hali nagari. Ya miƙe ya nufi inda take. Bashir ya ce amin. Ta gaban motar ta bi a ɓangarenta na dama. Jin motsinsa ya sa ta juyo don ganin ko wane ne, sai ta gan shi yana cike da fara'a a fuskarsa. Ta yi niyyar ta nuna alamar rashin damuwarta da ke fuskarta, amma ta kasa. Ta ci gaba da magana da wayar da ke hannunta. Injiniya, yanzu motata ta yi tsaye, ina son ka zo. Ta tsaye da magana da shi, ta kalli Ahmad da ke nan kusa da ita yana sauraron ta. Ta yi murmushi har sai da fararen haƙoranta suka fito. Ta ce masa, don Allah yaya sunan layin nan? Pestac Road, Ahmad ya faɗa mata. Yauwa, injiniya ka san Pestac Road? Eh, na sani Hajiya. Ka zo za ka gan ni tsaye kusa da motata ina jiran ka. Ga nan zuwa Hajiya, yanzu insha Allahu. Ta ƙare magana da shi, ta yi ajiyar zuciya, ta rungume hannunta. Ahmad ya tambaye ta, ‘yan mata motar kina da matsala ne? Ta karkace kanta ta kalle shi ta yi shiru, sannan ta ce masa, ka sake maimaita abin da ka ce mani. Na ce, ‘yan mata motar kina da matsala ne? Ta kalle shi ta ƙyalƙyale da dariya. Ni za ka kalla ka ce mani ‘yan mata? Maganar da ta yi sai ta ba shi dariya. Me kike nufi yarinya? Kina nufin ki ce ke ba yarinya ba ce? Wace ce yarinyar ni? Ta nuna kanta da ɗan yatsarta tana kallonsa. Kin san na girme ki nesa ba kusa ba, saboda haka ni a wurina yarinya ce ke. Yaya sunanki? Ta yi shiru ta kasa ce masa komai tana kallonsa. Kai tukunna yaya sunanka? Sunana Ahmad. Ta ci gaba da kallonsa tana murmushi kanta a karkace. A gaskiya ba zan ɓoye miki abin da ke cikin zuciyata ba kafin mu rabu. Daga lokacin da na ganki ina can zaune, sai na fahimci na ga wadda nake so ta zama matata ta sunna. Kana nufin baka da wadda kake so duk inda aka fito sai yanzu da muka haɗu? Ahmad ya ce babu. Babu, ta maimaita abin da ya ce, sai wata mota ta tsaya a bayan motarta. Wanda ke cikin motar ya fito, da ganinsa ta ce masa, Injiniya motar nan ta bani mamaki. Ina isowa nan sai ta yi tsaye cak. Injiniya ɗan shekara 50 da haihuwa ya ce mata, na yi niyyar in turo wani yaro, sai na ga ya kamata in zo da kaina in yi aikin. Bai kamata a ce motar nan ta tsaya ba. Ba watan jiya kika yi odar ta miliyan 10 ba, Hajiya? Injiniya ya wuce ta gabansu, ya buɗe gaban motar, bata ce ƙala ba. Ahmad mu dawo nan gefe, mu bar injiniya ya yi aikinsa. A gaban gidan Ahmad akwai wani dakali na siminti mai tsawo, zaman mutum ɗaya. Ta goge da gyalenta da ke hannunta, sannan ta zauna ta kalle shi ta yi murmushi. Ahmad kenan. Ahmad ya ce, ‘yan mata kafin ki wuce ba zan ɓoye miki ba, zan faɗa miki gaskiya abin da ke cikin zuciyata. Ban taɓa samun nutsuwa ba tunda nake kamar wannan lokaci da na ganki. Akwai wata kalma da ban taɓa furta wata ‘ya mace ita ba.
amma ke zan furta miki ita. Yau Allah ya haɗa ni da ke, yau kuma na ji ba wata ‘ya mace da nake so a duniya kamar ke. Ina son ki, so irin wanda ban taɓa yi wata ‘ya mace shi ba. Ina son ki sa ni a cikin waɗanda za su yi gwagwarmaya a neman aurenki. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, murmushin da take yi ya gushe daga fuskarta, idanunta suka yi ja kaɗan. Ahmad, baka san ni ba shi yasa kake faɗa mini waɗannan maganganu, amma ni ma ba zan ɓoye maka ba. Na yi farin ciki da jin waɗannan daɗaɗɗen kalaman naka. Ina iya zama ƙawarka amma ba zan zama matarka ba. Ahmad ya ce, ke mata aure ce? Ni ba mata aure ba ce, amma abin da nake son ka sani shine da na yi aure da wuri kuma na samu haihuwa, da ina da ɗa kamar ka. Bai san lokacin da ya tuntsire da dariya ba. Ke wannan yarinya, ke ce za ki ce da kin samu haihuwa da kina da ɗa kamar ni, amma kin rena ni. Ba maganar reni, magana ce ta gaskiya. Ni nan da kake gani wata irin halitta ce da ba ko ina za ka sami irinta ba. Ahmad ya kalle ta ya tabbatar shekarun da zai bata ba za ta wuce shekara 20 da haihuwa ba. Yana cikin tunani sai ya ji ta ce masa, zan tafi. Ko da ya duba har ta isa inda injiniyan ta yake, yana jin injiniyan na faɗa mata cewa wayar batir ce ta cire, amma yanzu ya ɗaure wayar ta yadda ba za ta sake cirewa ba. Yana kallonta ta buɗe jakarta ta ɗauko sabon ɗauri na ₦100 ta bashi, ya yi godiya ya shiga motarsa ya tafi. Za ta shiga motarta sai ta yi tsaye, sannan ta jiyo ta kalli Ahmad tsaye yana kallonta. Ta sake buɗe jakarta ta ɗauko katinta ta dawo inda yake ta miƙa masa, ya amsa ta juya ta tafi ta shiga motarta. Ahmad ya karanta rubutun da ke jikin katin wanda ke ɗauke da sunanta da lambar wayarta. An rubuta Hajiya Adama Kwankwat da lambar wayarta a ƙasa. Shikenan abin da katin ya ƙunsa. Daga nan ya koma inda abokinsa Bashir yake suka ci gaba da hira. Ahmad yaro ne da ya taso cikin kulawar mahaifansa tare da samun tarbiyya irin ta musulunci. Yaro ne mai haƙuri, ga shi da ƙoƙari, ga karatun addini da na zamani. Yanzu haka ya kammala digirinsa a fannin gine-gine da zana taswirar gidaje. Da yake yaro ne da iyayensa suka fito daga babban gida, waɗanda ke da wadata, ƙannen iyayensa da yayyensa suna riƙe da manyan muƙamai a gwamnatocin jiha da na tarayya. Wannan dama da ya samu ita ce ta ba shi damar samun kwangiloli tare da kammala su cikin nasara. Saboda ganin irin aikin kamfaninsa mai inganci da kyan tsari, wani daga cikin 'yan uwan iyayensa ya samo masa kwangilar gina gidaje 500 a wata jiha, wanda tuni an kammala su kuma an biya shi kuɗin kwangilar. Ƙarfe 5:30 na dare idan mutum ya hau tsaunin Gorau zai iya ganin kusan kilomita 2 na unguwar Daula. A daidai wannan lokaci hasken wutar lantarki ya haskake wannan ƙawatacciyar unguwa mai ban sha'awa. Gabas daga tsaunin Gorau zai ja hankalin mai kallo wanda ke da dogon ƙarfe da aka bi jikinsa aka ƙawata da ƙananan gulab-gulab na lantarki masu ba da launi kala-kala daban-daban. Akwai ja, fari, bulu da kore. Wannan gida shine gidan Ahmad. Ahmad ɗin yana cikin ɗakinsa ya rufe littafi mai tsarki yana addu'o'i don neman yarda Allah game da buƙatunsa. Da ya kammala ya koma kan gadonsa ya kwanta. Bayan tsawon minti 15 bacci bai zo idonsa ba, sai ya ɗauko wayarsa sai wani tunani ya ce masa, kira wannan yarinyar mai taƙamar shekaru. Ya duba lambarta ya buga mata, ya sa wayar a kunnensa yana saurare, sai ya ji muryarta ba tare da alamar magagin bacci ba. Hello, kada in ce Ahmad ne, ni ne, baki bacci ba? Kai zan ce har yanzu baka yi bacci ba? Ya ɗan yi murmushi. Adama, kina ganin zan rintsa idanuna in yi isasshen bacci irin wanda na saba? Tunda muka rabu ban sake yin bacci mai daɗi ba, don kin tafi da zuciyata, kin bar ni da gangar jiki. Kana nufin ka ce na mallaki zuciyarka? Kin bar ni cikin kewa, da a ce ina tare da ke a daidai wannan lokaci a matsayin ma'aurata, da kin ga yadda zan rinƙa ɗawainiya da ke tamkar an aza mini ƙwan kaza a saman kaina. Ta yi murmushi, Ahmad, na fahimci aure na cikin rayuwarka ko ba haka ba? Ba abin da nake so a rayuwa irin aure, in sami mata ta gari da zuri'a mai albarka. Ina son ki zama matata uwar 'ya'yana. Ni kuma a nawa tunani, ba na son kana magana aure tsakanina da kai. Aure yana buƙatar nutsuwa da tunani mai zurfi. Ni sai dai in baka shawarar irin matar da ya kamata ka aura. Na isa in zaɓa wa kaina mata, ba sai na tsaya wani ya zaɓa mini ba. Na mallaki hankalin kaina, shekara ta 3 da wata 4 da kammala bautar ƙasa. Kin ga ai na wuce yaro, shi yasa har na yanke shawarar in aure ki Don ki zama matata ta sunna. Ni ba zan zama matarka ba, sai dai mai baka shawara kuma ƙawarka. Bayan haka ina tabbatar maka ina jin daɗin hira da kai don ka iya zance da furta kalmomi masu ma'ana da ratsa jiki. Don Allah da gaske kike yi, ba magana aure a gabanki, yarinya da ke? Na wuce yarinya, kai ne yaro. To zan faɗa miki gaskiya, zan ci gaba da neman ki da aure har sai ranar da na tabbata ba ki da sha'awa da aure na. Abin da baka sani ba shine ina son ka ba wai son ka ne ba na yi ba, amma muna iya yin soyayya tsakanina da kai, in nuna maka soyayya ta tafi taka zafi. Ban gane abin da kike nufi ba, ba za ka gane abin da nake nufi ba sai ranar da Allah ya sake haɗa mu da kai. Suka ci gaba da hira yana ƙoƙarin shawo kanta su yi aure, ita kuma tana ƙoƙarin jin ra'ayinsa ta zama ƙawarsa. Bayan sun yi sallama, Adama ta duba agogo ta ƙarfe 3 da kusan kwata na dare, sannan ta bar barandar da take, ta shiga falo, daga nan ta wuce ɗaki ta tarar da Bigi kwance yana kallo, ya kalle ta ya mata fara'a tare da faɗa mata sarauniyar duniya. Ta zauna gefen gado da yake kwance tana kallonsa tana murmushi, shi kuma Bigi ya bi ta da kallo. Na ga kina cikin fara'a da dawowarki. Ka faɗi gaskiya, sannan ta sake cewa, zan tambaye ka Bigi, ina son kuma ka faɗa mini gaskiya. Don ban taɓa yi wa wani irin wannan tambaya ba sai kai a yanzu. Bigi ya ce, da fatan ina da wannan amsar tambaya da zaki mini. Ya gyara kwanciyarsa. Idan wani zai tambaye ka, ka bashi misali na, wani irin misali za ka bashi game da ni? Da jin wannan tambaya sai ya tsira mata ido da kallo. Ya yi ajiyar zuciya ya gyara murya. Tsakanina da Allah idan zan ba da misalin ki ga wani, na ɗaya zan faɗa masa tun da nake a rayuwata, ban taɓa ganin yarinya mai kyau kamar ki ba. Yadda duk mai kyau ta kai da kyau sai ta yi sha'awar ki. Ga ki ba ƙiba kuma ba ki da rama, ga ki bafulatana. Duk wanda ya kalle ki sau ɗaya sai ya bi ki da kallo. Ina ganin kyawun mata ban taɓa ganin mai kyau kamar ki ba. Duk inda kika wuce sai an yi labarin ki. Babu ranar da bana tunanin ki. Duk ranar da za mu haɗu ina murna da wannan rana. Ina kuma baƙin cikin rabuwa da ke. Kaɗan kenan daga cikin misalin da zan bayar game da ke. Na gode, ta juya ta kwanta, wasu ‘yan hawaye suka zubo daga idanunta. Adama ya kira sunanta, ta juyo ta kalli Bigi ya ce mata, ina alfahari da ke. Bayan haka ina da tambaya ɗaya da nake son in yi miki. Da fatan wannan tambaya ba za ta ɓata miki rai ba. Ina sauraron ka. Akwai wasu maganganu da nake ji game da ke, amma ina ƙaryata su. Ya ji ta yi shiru sai kasa yi mata wannan tambaya. Kar ka ji tsoro, yi tambayar ka zan baka amsa. Amma ya kasa yi mata wannan tambaya.